'Yan bindiga sun hallaka 'yan sa-kai na CJTF aƙalla guda takwas a jihar Zamfara. 'Yan sa-kan na CJTF sun rasa rayukansu ne a harin da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Ɗanloto da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Jaridar Daily Trust ta kawo rahoton cewa mambobin CJTF ɗin sun faɗa tarkon 'yan bindiga ne a lokacin da suke amsa kiran gaggawa kan yunƙurin maharan na kawo hari ga al'umma. Sannan harin ya faru ne kusan makonni 2 bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari a masallaci inda suka kashe mutane biyar, ciki har da limami a yankin. Sannan ƙauyen Ɗanloto na cikin 'yan doton daji inda aka kashe waɗannan masallata a ranar 26 ga watan Satumban shekara ta 2025. Sannan wani mazaunin yankin mai suna Usman Yusuf Tsafi ya tabbatar da cewa an kashe mambobin na CJTF yayin musayar wuta da 'yan bindigan. Sannan mai yiwuwa 'yan bindigan sun samu labarin zuwan 'yan sa-kan ne, shi yasa suka yi musu kwanton ɓauna. Sannan sun kashe su, sannan suka gudu zuwa cikin daji, ba su kai hari ga mazauna ƙauyen ba, sun yi niyyar farmakar jami'an na CJTF ɗin ne kawai. Sannan wani mazaunin 'yan doton daji mai suna Aliyu Ɗanlami ya bayyana cewa al'ummar yankin sun shiga fargaba da ruɗani bayan harin. Sannan an tattaro gawarwakin waɗanda aka kashe daga wurin harin kuma an binne su ne a bisa tanadin addinin Musulunci ya yi. Sannan mutanen ƙauyen sun firgita ƙwarai, amma sun yi sa'a ba a kai hari ga al'umma ko sace kowa ba.